Idan ka tambayi namban mace a social media, a Facebook ko a TikTok, ka ce kana buƙatar namban ta, ta tambaye ka, "Me yasa kake son namba na?" Wani amsa za ka gaya mata? Amsan da za ka gaya mata shine kana da two options da za ka gaya mata. Number one, sai ka ce mata, "A ba damuwa, it's okay. It's okay." Sai ka ce mata, "It's okay, ba damuwa." Sai ka sauka. Because a mind ɗin mace, idan ka tambaye ta namba, kafin kana tambayar ta namba, ta san dalilin da ya sa kake tambayar ta namba. Mace ta riga ta san cewa tsakanin mace da namiji ba abin da ke haɗa su banda relationship, soyayya. Ta san cewa dalilin da ya sa ka tambayi nambanta, kana buƙatar nambanta ne saboda kana son ta. Ta sani. Idan ka ga mace ta tambaye ka, "Me yasa kake son namba na?" Ko kuma "Ina da saurayi." She is not into you. Already ta riga ta yi assuming, ta je ta duba profile pictures naka, ta duba ta ga waye ne kai. She is not interested. Ko kuma idan ta tambaye ka, ta ce maka, "Me yasa kake son namba na?" Za ka iya zama ka using sarcastic, ka ce mata, "Because my car does not have a number plate." Saboda mota na babu number plate. So ina buƙatar in sa number plate a mota na. In order ka bata dariya, you understand, ta yi dariya. If not, idan mace ta tambaye ka, ka tambaye ta namba, ta ce maka, "Me yasa kake son namba na?" Kar ka yi magana. Kar ka yi bayani, "Ina son namban ki ne saboda kina son yi soyayya da kina." Bullshit, shirme. Kar ka yadda ka yi bayani, ka yi bayanin cewa me yasa kake son namban ta. Already ta riga ta sani. Bayanin kana implicating kanka ne. Shirme ne. Duk bayanin ka ba zai sa ta baka namba ba. Ko kuma za ka iya gaya mata cewa, "Idan zan tambaye ki abu mafi ƙaranci a gunki, namba, ki hana ni. I don't think kuma da zan yi ba wani buƙatar yi miki wani bayani me yasa nake son namba na." You understand? Ka nuna cewa namba abu ne mafi ƙaranci da ka tambaya a gunta. So you don't need any explanation ka yi mata bayani cewa ga dalili dalili. Already ta riga ta sani. Mata, they are very smart. You understand? Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Mace, lifestyle ɗin mace is very short because lifestyle ɗin mace ya fara daga 16 ne. 8, 16, 17, 18, 19, 19, 20, ba ta so ta wuce wannan shekarun ba ta yi aure ba, because su mata ana musu gori, "Me yasa ba ki aure ba?" Because once a woman ta kai 25 years, za ta fara tsufa ne, za ta fara tsaro, za ta fara kumbura a gu ɗaya, za ta fara yankwanewa. You understand? Shi kuma namiji shekaransa yana fara da shekara 30 ne. Bambancin mu da su kenan. Ya kamata ka san wannan. So mace ta fi ka son ta yi aure, amma they are unpredictable. They pretend a lot. You understand? Za ta yi pretending ta nuna maka cewa she don't need it. Ba ta buƙata, you understand? Kai ne kake buƙata. Ko in ka zo kana neman mace, ka yi nuna mata kamar kai kana son ta da aure, za ka ga mace ta fara ja baya. Wallahi mace ta fi ka son aure. Saboda me? Mata are very smart. Very smart creature. You understand? You need to be smart and you need to have a female psychology kafin ka ringa fahimtar ƴa mace. Allah sa mu dace.